Misali, wani tanaji kai wanda a wani lokacin ba za ka zama almajiri ko mai faɗa da 'ya'yanka ba? Wani tanaji kai wannan? Ka san cewar waɗansu tsofaffi da gani suna yin faskare lokacin da suke da ƙarfi kamar mu ko kamar ku, in aka ce musu za su yi faskare sai mutum ya ɗauka alƙur'ani ya rantse ya ce wallahi tallahi ba zan ba, saboda yana jin ƙarfin jiki. To waɗansu sharan bola suke. Waye ce maka baka da alƙawari ga Allah za ka yi wannan? Waye ce maka? Wani tanaji kai? Ina ba IM shawara a wani abu wanda ke da muhimmanci. Abin da aka fara aka yi da za ka ga ana yin fina-finai ɗaiɗaiku, ana sai da su wurin ta'alimomi, ana sai da su a Husainiya da waɗansu abubuwa. Yanzu don Allah, nan Allah, tamsiliya ɗin da 'yan Sokoto suka yi, da tamsiliya ɗin da kowanne ne suka yi da 'yan Kano, duk tamsiliyoyin da aka yi yanzu, in aka mai da su cikakken fim, 'yan Sokoto ba za su samu kuɗin da za su ajiye saboda program ba, 'yan Zaria ba za su samu wannan ba. Oke, yanzu shi kenan duka waɗannan talent ɗin da muke da su, iyakacin su a dandamali. Ya za a ce wai za mu yi program, kan program nan sauran wata nawa a yi program Allah ya kama?
Shida.
Wata shida. Wata shida da tamsiliya da program ya sai kamara. Ba a yi haka ba? Musamman haka za ka ga yana bi, yana bi da motar shi, su je su ɗan short film haka, short nan, short, short, short nan, kuma ya yaɗa su. Da waɗansu masu kama da wannan. Yanzu sai mu gaza yin fim ɗin da za mu iya sai da shi a gurin ta'alimin Kaduna da program ɗin Kaduna, wanda mu za mu haɗu mu ba da ƙarfinmu, kuma wannan zai iya ɗaukan program ɗin mu gaba ɗaya. Ina 'yan Shinkafi? Ai na sha gani suna yin wannan short short films. Da za su kasa yin fim ƙwara ɗaya wanda za su sai da shi a yankin garinsu kawai. Da mu zo muna cewa muna roƙo da talent ɗinmu, da matasanmu, da 'yan matanmu, mu fara koya ma kawo kanmu neman roƙo. Gara mu koya ma kawo kanmu mu zage mu yi abin mu saida. Dan menene za mu yi ta hayaniya? A yanzu wannan da muke ma nan, ta iya yiwuwa yanzu ka ce da Allah, Malam Tanimu zo, da Allah za mu yi wani fim, za ka fito mana a kaza kaza, ba mu da komai, zuwa za ka ba mu gudunmawa a yi. Sai ya zo sai ya ba IM gudunmawar da in ya kawo 20,000 ya bayar ya cuce mu. Saboda ba za mu iya biyan shi wannan 20,000 ɗin ba. Malam Murtala ku ce Allah ka tuma da Allah ka zo ka riƙe mana kai wani ba mu da komai. Ba dai akwai ɗakin ustaz wane, kai ustaz ne ka kwana ɗakin ustaz wane. Dan wannan abincin da ake ci ka ci na kowa, in ka tashi kuma kai maka kuɗin mota. In mun ga da iko mu ɗan ƙara maka 500 ka koma garin ku. To abin da zai maka in ya ba mu 20,000 ya cuce mu. Ko mu da muke team ba. Team ne fa mu fa. Mun wuce matsayin group, wato team uwa ɗaya uba ɗaya. Uwa ɗaya uba ɗaya mutum. In ka ga mutum ya zo nan yana faɗa, yana yin magana ne kamar yana magana da ƴan uwansa, ya rabu da ni. Akwai dole, an haife mu tare dole, wato uwa ɗaya uba ɗaya. Na haifa dole ne. An haife ni wa'annan dole ne, to addinin musulunci ya fi wa'annan zama dole. To ko inda aka fi ko ina aminci da juna, ban ce babu rago ba su da aminci ba. Ban ce rago ba su da aminci ba, kamar IM. In ba a da aminci da IM, ba a ɗebo wa'annan ƙananan yaran a danƙawa su malam. To dan me yasa ko sai mu zama to waɗansu iri? Ni ban san abin da yasa yan wani su zama iri. Ina ma Baba Isa ya gaya muku, ga su mallan su gaya muku, wallahi tallahi in ada ne, in dan uwa yana, mun zo da wata rigima muna ta saka Malama Fatima. Ba brother ba ne, ba ta san shi ba, hulɗa take ce da ce mata yana da matsala. 100,000 da wani abu ce wallahi ko kallon shi ba za ta yi ba. Saboda wani tasirin da aka sani a da, tasirin da aka sani a da, haka yake sadaukarwa da aka sani. Lokacin ana waken Abacha, in ba ki manta ba, kawai ina zaune gida kawai sai na ga malama ta zo. Shiga mota mu tafi, na ce, shiga, shiga, shiga mu tafi. Na shiga ti muna zuwa, ta ce, tsaya nan gurin. Ta ce, miki zan ɗauko wani ne. Sai ɗauko Mustapha ABG, sanadiyar haɗuwarsa da Mustapha ABG kenan. Ta ce, a je, a lokacin Abacha, ita za ta wuce gida, mu je Nitel. Kan waya ne, 06233286. Shine haƙiƙanin lambar wayar malam. Kayan adanta ta sayar, ta sayar a harka wannan.
Shi wani abu nashi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na san lokacin da na fi son in je gidan dan uwa ko sista in karɓi abinci a gidanta in ci da ita gidan ubana. Wallahi ni na san wannan, wallahi da gaske ne. Ba haka ba ne? Za ka gani lokacin za a yi program ɗin Ilori, sistoci sun taso daga Zaria suka biyo ta Mina, aka tafi da juyoyi. Daɗin da nake ji na zama nan gurin, wallahi ban jin daɗin shi a gidana. Wallahi ina zo aikin harka jin daɗi nake da farin ciki. To ko sai yanzu za mu rabu, maimakon menene ne? Nawa ne? 19,000. Allah, wata 19,000 a duniya. Wai 19,000. Wai 19,000. Wani ma ya san lokacin da zai ce gashi. Wani ma da ya zo nan gurin ba za ta mai ana da hidimar gudu kaza ta dan Allah ka kun ba a gama ba, an cuce ni, an cuce ni, an cuce ni. Da makauto ballanta na yan ayan. Wai wannan talent din da aka zo aka zubar a gurin nan jiya, aka yi demonstration din shi, yadda mawaƙa suka zo suka zubar da hikimomi yanzu da basirori, aka shiga cikin abubuwan, aka zubar da ilimomin da wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa in zuwa za ka yi wannan yan filin su baka sai ka sha wahala, sai ka zama kaman bawa. To duk wannan abin da aka zo saboda ƙaunar juna da farin ciki da sauran waɗansu abubuwa masu kama da wannan. To gashi yanzu 19,000 ta gama haɗuwa. Wanda ya nuna cewa kenan ƙarya muke, ɗaya daga cikin mu kenan da mun zo duk ba mu da kuɗi, kuma akwai mai kuɗi a gurin ba zai ciyar da mu ba kenan. Yanzu don Allah ku kaddata, don Allah in mun zo ba mu da kuɗi ba za a ciyar da mu kenan in wani na da kuɗi cikin mu. A'a, wannan abin da muka nuna zai yi kenan. To mun yi kama da irin mu almajiran malam NIM, mun yi kama da irin abin da muke ciki a yanzu. Me yasa ba za mu ji kunyar junanmu ba? Wanda ya kamata ne mu ji kunyar junanmu, gaskiyar magana. Amma ni ina ba da shawara mai amfani da talent ɗinmu. Ka gani mai amfani ba iyakacin shi nan gurin harkar fim sana'a ce kasur kuma. Yanzu kalla ka gani ba masu koyar rubutu, in kai koyar rubutu, kai rubutun nan kuɗi za a baka. Cinematography in kai Hajiya Lamat ita ce ta zama chairman, chairperson na MOPPAN na jihar Kaduna kafin ta sauka. Zuwa ta ce mun tana son mu rubuta agreement da kamfani na mu ba ta artist maza da mata, amma a yi haƙuri ba ta da kuɗi. Based on agreement za mu yi, in aka ba ta mutum kaza, in ta gama fim ɗinta ya fito kaza, za ta ba da 100,000 kaza da kanta. Na ce na mamaki. Ta ce amma duk mutumin da zai zama editor, zai zama cinematography, da wanda zai ba da costume, wannan ba za ta ba shi rabin kuɗi a hannu duk inda za ta samu shi. Nan aka zo ana baje muku cinematography kamara kamar banza. Nan ake za ana baje rubutu ma, ta ce wallahi sai ta ba da rabin kuɗi. To matanmu yanzu kuka koyi yadda ake rubuta fim, matanmu kuka koyi editing, kina ɗakin mijinki za a zo a baki dubban kuɗi. Dubbai ba wallahi. To kaga kenan ya nuna cewa kenan ya kamata ne mu ji tsoron Allah. Mun zo koyon sana'a. Wato ina so in ce bayan lada hadda la'ada. Wanda suka koyi, an koyar da makeup, kina ɗakin ki za ki samu maƙudan kuɗaɗe. To me yasa ba za mu yi amfani da wannan talent ɗin ba? Shi kenan iyakacin mun koya nan mun yi zungun. In za mu yi wani abu, tamsiliya. Gobe tamsiliya. Jibi tamsiliya. Dan masu ƙoƙarin masu baba Isa, Malam Isa, ba baba Isa nake nufi ba. Ina baba? Ba baba nake nufi ba. Sai kai, kai, kai Isa. Dan ka baba Isa da shi nake. Dan ƙoƙarin da suke sun daina. Dan yaya suke da shinkafa, dan ƙoƙarin da suke sun daina. To bari dai mu gani in aka tashi za a ce na gaba, bari mu zo na gaba mu gani.
Ta rijistar da duk wani memba na ɗan IM Production. Dalilin da yasa IM Production ai ba su fitar da ID card ba kenan. Sirrin shine idan har IM Production suka fitar da ID card da addressing ɗinsu da komai, duk inda ka je a duniya za ka iya aikin fim. Saboda ba an mata rijistar ƙasa ne gaba kawai ba. Dalilin da yasa lokacin da aka yi fim ɗin Fatal Arrogance na muka rubuta saƙo zuwa Censor Board, dole suka saurare mu.
Kuma cikin ikon Allah aka dakatar da abun, saboda muna tura musu ba su buƙaci sunan kamfani ba, sun ce mu tura musu nomba. Rijistar kala biyu ne, akwai rijistar kamfani, akwai business, akwai limited. Duk ba wannan rijistar ba, mun riga mun yi limited. Akwai wani rijista wadda kamfanin fim kawai ake ma rijista. Ita kuma rijistar kala biyu ne, shin ka fim ɗin kana son ya takaita a ƙasar ku ne ko duniya? To an riga an yi na duniya ne tun shekara 10 da ya wuce.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To sai aka tura musu namba, ana tura namba shikenan sai suka ga eh, kamfani yana da rijista. Sai muka zo muka rubuta leta da waye, muka je har suka neme mu, muka je muka zazzauna, aka yi duk abin da aka yi. To an yi ƙoƙarin yadda fim kamfanin IM Production zai iya yin fim wanda zai iya shiga cikin al'umma. To sai ya zama duk ta inda aka bullo, idan an bullo nan sai wa'annan miyagun su toshe nan, idan an bullo nan su toshe nan. Babban abin da suke jin tsoro shine tun daga fim ɗin Shahid da aka yi shiga cikin al'umma, daga nan suka gane mugun kuskure ne su iya barin wani fim ɗin da zai yi ƙarfi ya shiga cikin al'umma. Daga cikin kule ɗin da aka fuskanta kamar fim ɗin Ɗan Fodiyo, na san kun sani, wanda daga Amerika da ina ne ranar ziyara masu malam sun sake maimaita, duk sun aiko kar a bari a yi fim ɗin. Daga ƙarshe Obasanjo ma ya turo wakilai a matsayin sun wakilce shi, suka zo suka zauna da da duk abubuwan da aka fuskanta. To abin da ya faru, IM Production an yi yunkurin yin fima-fimai da yawa waɗanda da su ne IM Production za ta dogara, sai ya gagara. To lokacin da aka gama fim ɗin Ɗan Fodiyo, mun ɗauke shi mun kawo shi Censor Board wannan na Kano, gurin su Afakalla. Suka zauna suka duba, bayan sun gama dubawa, kamar yadda kuka sani, Bazilla lokacin shine ciyaman a wurin, sai ya kira mu a sama ya ce duk wani sharuɗan da fim zai cika ya cika, fim ya ba da sha'awa kaza kaza. Shugaban gurin Afakalla ya ce shi bai taɓa ganin fim kamar wannan ba. To National Censor Board na Abuja, wannan wa'inda muka tura makoki, to lokacin har yanzu takardar na nan da suka ba da shaida, shine na ɗaya a Najeriya a fim ɗin tarihi tun da ake fim, shine na biyu a Afirka. Suka ce daga fim ɗin Muktar ne ko Umar Muktar sai shi. To nan Kano sun tsara wani abu a gwamnatance a nan Censor Board cewa mu kawo musu fim ɗin. Idan mun kawo musu fim ɗin, za su raba shi local government 40 da wani abu yawa. Idan sun raba, ko ne local government za su yi ƙoƙari su a ƙashin kansu ba da miliyan 1, amma sauran yadda za a ci gaba su dai suna so a ci gaba da irin wa'annan fima-fimai ɗin. Suka rubuta suka gama komai, suka ce za su tura a gwamnatance. To daga nan sai maganar ta rushe. Wannan na san duk da su muke zama a gama tsara komai, an tsara a gobe fim ɗin za a fara iyalin, kawai suka ce ina, ai sun dakatar a saurare su. Shi ma na san mai an ji amsa da aka je ziyara. To sai muka zo nan Bauchi, can ma abin da ya faru kenan. Sai muka zo a bayan an ɗan shigar da shi cikin al'umma, an ba gidajen talabishin ɗin da za a bayar, sai muka zo muka buga a plus CD da bana bana da me, muka kawo nan Kano cibiyar sai da fima-fimai. A lokacin fim ɗin an zaku ya shigo kasuwa. A satin da zai zo daga Lagos ya sauko, wanda muka gama tsara kasuwanci da shi ya ce ina, shi ko kyauta za a bashi ba zai karɓa fim ɗin ba. Su kuma mutane suna buƙata. Wani ƙaramin ɗan kasuwa a gefe ya ce a kawo masa, aka kawo masa. Ina ganin lokacin ya sai da ko kwafi 5,000 ne ko dubu nawa ne. Daga nan ya ce kai, wannan kamar yana riƙe da wuta, dan Allah mu zo mu kwashi. Malam Tanimu muka sa daga Zaria ya zo ya kwashe, aka sa shi ɗaki aka ije. Wato abin da ya faru shine, to da yawan muna wayanda muka je ziyara mun san har muke tambayan shawarar yaya za mu yi. To mun san abin da aka ce shine mu yi ƙoƙari, ba za mu daina aiki ba, mu yi aiki tukuru da daidai imkaniyar da muke da ita. Imkaniyar da muke da ita kwara ɗaya ce yan uwa, shine mu yi fim yau target ɗinmu Saƙon ya shiga al'umma, amma ba abin da za mu samu daga gare su ba. In dai abin da yaƙi biyu muke fuskanta, abin da za mu samu daga gare su da kuma fim ɗin ya shiga cikin al'umma. To saƙon ya shiga cikin al'umma shine ya fi muhimmanci. Har sai ya shiga cikin al'umma, next target ɗinka zai zama mene? Ka samu wani abu daga gare su. To shiga cikin al'umman ne aka kange, yake da matsanancin wahala. To ta haka kamar shekara 7 da ya wuce muka yi wani tunani imu imu da sauran, ba da sunan IM Production ba, da sunan ƙashin kanmu, mu riƙa yin fima-fimai da series da za mu riƙa kai kasuwa, ko za a samu wani abu. Kuma alhamdulillah mun fara fima-fimai da series, kuma muna kaiwa su irin Daɗin Kowa su waye. Yanzu kamar irin su cikin Kwana 90 da sauransu, ai akwai wasu cikin actors ɗinmu duk a cikin irin wa'annan. To duk wannan dalilin ne ya janyo. Amma me ya faru da aka kai matakin da suka gane mu ne fa, sai ya zama sun fito da duk ƙarfinsu da za su yaƙe mu su daƙile mu. Mun je muna shooting fim irin wannan fim ɗin har da fa 'yan Hausa fim duka mun ba mu wuce mu mun kai mu 10, amma 'yan Hausa fim sun kai su 20 da wani abu. Mu tara ne, sun kai su 20 da wani abu. Aka zagaye mu da makamai sama, makamai ƙasa, kamar yaƙi. Aka kwashe mu, aka je aka kai mu gidan yari, aka kai mu menene. Kun san menene? Suka ce wai muna shirya yadda za mu kai hari a maulidin da za a yi na 'yan ɗariƙa a Abuja ne. Kuma gashi duk 'yan fim ne a wurin. Suna fasa ne, sun yi ne domin kun san me suke so shine su daƙile alaƙar mu da al'umma kwata-kwata, kar su saurare mu. To yanzu mu babban matsalar da muke fuskanta shine al'umma mu ma raba fim ɗin kyauta al'umma su kalla. Wato mu shine babban kule ɗinmu, shine mu iya yin aikin da zai gamsar da al'umma, mu raba kyauta masu kalla har zuwa mu kai zuwa lokacin da za. To wannan kuma ba zai samu ba. Wannan imkaniyar da malam suka gaya mana ita ce su malam, ku ne za ku taimaka mana, ku haɓaka, ku yunƙura, mu iya samun wannan imkaniyar da za mu iya yin abin da za mu yi. Ba za mu iya motsi ba in ba da tallafin yan uwa ba. Lokacin da ABS suka fara sun yi maganan cewa akwai context ɗin da suke buƙata, ya za a samu. Shine su malam suke ce ba ABS ba, tun Alwala kafin su zama ABS, sai suka ce a yi mana magana da IM su yi musu. To shine wannan muka zo muka yi magana a nan Kano da yankin Sokoto, ya za mu iya samun wani abin da za mu yi. Tarjamar Muktar Sakafi, na san kun gan shi, 1 zuwa 10 wanda IM Production suka yi. Sai aka yi lissafi kowane episode ɗaya zai ci naira 75,000. Episode 40 zai ci naira miliyan 3 daidai. To a nan Kano an zo an motsa, an motsa, an dai samu rubutaccen gudunmuwa sosai, amma dai abin da yake hannu 300,000 ne da wani abu a cikin miliyan 3 da wani abu. Yankin Sokoto ma an motsa, an motsa, an samu wani abu sosai, amma abin da yake ƙasa ina ganin 600,000 ne ko da ɗan wani abu aka samu a yankin Sokoto. Shine aka iya yin episode 10 700,000 da ɗan wani abu. 200,000 ya rage a ciki. Shine aka yi waɗansu fim ɗin da Kafalatul Aitam da ya tarbiyyar yara, su ne ake kan editing guda biyu. Daga nan yanzu Malam Ibrahim Akil, na ga shekaran jiya ya yi sanarwar abin nan ya ƙare, Muktar Sakafi. Daga nan kuma mun tsaya cak, sai kuma wata imkaniyar ta zo. To aƙalla shawarwarin su malam yanzu abin da suka ji za kuma su ƙara faɗaɗa mana yanda shawarwarin da abubuwan da ya kamata mu yi. Wasu.